Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon guje mata, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Zamantakewa a ƙasar Hausa ya samo asali da kuma a tsohon tarihi na addini da yanayin rayuwa da kuma yanayin al'adar Malam Bahaushe a wannan yanki na arewacin Najeriya. Wannan shi ya sa muka samu daraja, muka samu ɗaukaka, sannan kuma muka samu wato kwarjini a idon makiya da wanda kuma ba makiya ba. Wannan ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa ta yadda aka tabbatar da addini, sannan aka tabbatar da shugabanci a wannan yanki namu na arewa, domin an zo an sami ita wannan al'umma da dukkanin tsare-tsaren da ya kamata wato a yi a kan shugabanci. Na farko, a arewacin Najeriya an zo an same mu mutane ne wanda suke da karatu, wanda suke da kundi, wanda suke da tsari na karatu da karantarwa ga 'ya'yansu, ga matansu. Wannan al'umma ta arewacin Najeriya an zo an same ta tana da tsari na shari'a, wanda idan mutum ya yi laifi za a hukunta shi da wannan kundi da wannan tsari na abin da suka ɗauke shi ibada da addini, wanda suke karantar da 'ya'yansu da matansu. Hikimar haka shine an karantar da kai hukunce-hukunce, sannan idan aka zo maka hukunci to dama ba bakon abu ba ne a gare ka. Wannan al'umma ta ƙara samun tagomashi ta yadda aka zo aka same mu da abin da ya shafi sarakuna, wanda daga nan ne ake samun wato tsaro, tsaro na dindindin a cikin al'umma yana ƙarƙashin sarakuna da hakimai da dagatai da kuma masu anguwanni. Ta yadda wannan tsari shine aka ɗauka kacokat, aka canza masa tsari, aka kawo wani abu wanda za a iya cewa zamananci, aka zamanantar da shi, wanda zamanantar da shi ɗin da aka yi kuma sai ya zamanto na ƙasu ne ga addinin. A lura ga addinin. Bari in tsaya nan. An ce akwai sarki, akwai hakimi, akwai dagaci, akwai sarki kuma ƙarami na gari, sannan akwai mai anguwa. Can kuma sai aka buga a wancan babban littafin akwai shugaban ƙasa, akwai governor, akwai chairman, akwai kansila. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Shawara muke bayarwa. Wannan shawara ba za mu fasa bayar da ita ba, domin duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya ɗan san wani abu kaɗan, komin ƙanƙantarsa, abin da zai shafi addinin da yake da kuma mabiya wannan addini, to ya zama wajibi ya ba da shawara domin gudu, wato a gudu tare a tsira tare ga ita wannan al'umma ɗin ta musulmai da ma wanda ba musulman ba. Idan aka bi shawarwarin za su iya samun wato sauƙin rayuwa da kuma tafiyarwa cikin adalci. Muna ba da shawara ga 'yan uwa musulmai, duk wanda zai yi zaɓe ya duba da kyau, ya ga abin da ya kamata. Kar wani ya ce maka wane wane, yi addu'a. Sannan a ba shugabanni shawara su ƙarfafa masarautu, wanda masarautu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke samar da tsaro tun da wuri kuma har ya zuwa yanzu. Idan ya zamanto an haɗa hannu da ƙarfe, aka ɗauko masarautu, aka tabbatar da su, aka zamanantar da su, duk wannan halin da muke ciki za mu fita. Ga misali, idan aka yi baƙo a unguwa, za a zo da shi masallaci, liman zai gan shi, mai unguwa zai gan shi, kuma za a san gidan da ya sauka. Za a iya cewa ai wancan zamanin ba irin wannan zamanin ba ne. Haka ne, amma ta ina ake samun gida haya ko kuma a sai fili ko a sai gida sai an je an so takarda har gobe a wajen sarki ko wajen hakimi ko a wajen dagaci? Wato wannan saboda harkar kuɗi ce, Shi yasa a ba wani abu, amma harkar da za a gano bakin zaren an tsaya ana munamuna, ita gaskiya ɗaya ce. Idan aka bi ta za a tsira, idan kuma aka ƙi ta za a sha wahala kamar yadda muke gani. Sannan babu wata mafita sai gaskiya. Ita kaɗai za a ba a samu tsira, ita kaɗai za a ba a samu nasara. Ya 'yan uwana, ka zauna da maƙwabtanka lafiya da amana, ka zauna da iyayenka lafiya da amana, ka zauna da 'ya'yanka lafiya da amana, ka zauna da matanka lafiya da amana, ka zauna da shugabanninka lafiya da amana, ka zauna da ɗalibanka lafiya da amana, ka tsarkake zuciyarka, ka zamanto mutum nagari wanda za a riƙa kwatancenka ko da bayan baka. Amma kafin ka tafi, kafin Allah ya ɗauranka, yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari ka samar da wani abu a wannan addinin wanda zai zamanto addinin duk ran da baka addini zai kuka saboda rashinka, ya zamanto akwai kai gini ne a cikin addini. Duk lokacin da aka ce wani guri ya ɓirme a cikin addini, kai ne. Ya kamata duk wani mumini musulmi ya zama haka. Ya 'yan uwa, ma za qaddamtu lidinillah, ma za qaddamtu lidinillah, wai me kuka tanada ma wannan addinin kafin ku tafi ku bar shi? Ya kamata kowa ya yi nazari akan wannan magana. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa saƙon ya je. Goron Juma'a na yau, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.